Gamayyar ƙungiyar Fityanul Islam da ƙungiyar malaman makarantun Islamiyya na ɗariƙar Tijjaniya ta jihar Kaduna, Tista, ƙarƙashin jagorancin Malam Haruna Adam da Sheikh Rabi Abdallah Zaria ke farin cikin gayyatar ɗaukacin al'umma musulmi zuwa wajen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda aka saba gudanarwa a kowace shekara. A wannan shekarar za a gudanar da maulidin ne a ranar Asabar 13 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar 1447, daidai da 6 ga watan Satumban shekarar 2025, a dandalin tunawa da Murtala, wato Murtala Muhammad Square, da ƙarfe 8 na safe zuwa illa masha Allah. Babban bako a wajen maulidin, gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, uban taro mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Malam Ahmad Nuhu Bamalli, mai masaukin baki Sheikh Ahmad Tijjani, shugaban matasan ɗariƙar Tijjaniya na Afirka, manyan baki Honorable Bello El Rufai da Alhaji Sani Musa Malami, shugaban Munazzamatul Fityanul Islam, da Alhaji Shehu Usman Mai Riga, shugaban majama'u na ƙasa, da kwamishinan inganta walwalar al'umma ta jihar Kaduna Honorable Rabi'atu Salis, da gwani Dr. Muhammad Siraj Abubakar, shugaban Nuru Siraj Nigeria Limited. Za kuma a haɗu ne a masallacin tunawa da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ke Tudun Wada Kaduna, sannan a yi jerin gwano zuwa Murtala Square. Kaɗan daga cikin dokokin da za a yi takatsantsan da su: sai wanda ya zo da ɗalibai aƙalla biyar cikin kayan makaranta za a ba tuta da namba, kuma babu mota da za ta shiga cikin harabar gurin gabatar da maulidi. Sannan ɗalibai su tabbatar sun zo cikin kayan makarantu, wato uniform. Ba yarda tsofaffin ɗalibai su shiga cikin ayari ba. Sa'ilin nan ba a yarda masu doki ko mota su shiga tsakanin ɗalibai ba. Kada kuma a zo da ƙananan yara ko marasa lafiya, kuma a yi shiga ta kamala, banda waƙoƙin ɓatanci ko habaici ko askin da ba amince ba. Sa'ilin nan a yi taka tsantsan da kayayyakin gwamnati da doka da oda da aka tanazar. Sanarwa daga kwamitin shiryawa ta hannun Alhaji Buhari Gada, babban ma'aji na Fitiyanu Kaduna.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.